Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lantan ta ce dama ni ƙwaƙwalwata sai dai harkar lafiya ta fi ƙarfin sauran karatun. Direba ya ce na gode uwar ɗakina. Lantan ta ce ai nan gaba har buhun shinkafa zan dinga siya maka baba da makaroni da taliya. Baba ka san dambun kuskus kuwa? Direba ya ce mene haka kuma ‘yata? To baba zan dinga siya ma har katan ɗinta matarka ta dinga yi ma. Baka ji daɗi ba. Haka Lantan dai ta ringa surutunta an zo wani gari da kasuwa a gefen titi. Lantan ta ce don Allah a tsaya a siya min doya da kwancan ga ta can. Tana ƙara sawa skin ta yi fresh. Kuma wallahi baka ji yadda take da daɗi ba, ɗan daudin can sun ƙware wajen sarrafa doya da ƙwai. Sadiq ya kalle ta tare da cewa kin jawo ma abin da ba zan siya ba. In dai kayan ɗan daudu ne me za a ci da girkin ɗan daudu ƙazamai lalatattun banza kawai. Na tsani 'yan daudu. Lantan ce ta ce daga sun yi shigar mata kawai? Sadiq ya ce wa gaya miki iya shigar mata suke yi. Neman jinsi da munanan ɗabi'u iri-iri shi suke yi. Lantan ta ce yo mu ina ruwanmu su da Allah tunda ba kai suka nema ba ina ruwanka. Ta ƙyalƙyale da dariya tana kallon Sadiq ta ce Allah ya sa ɗaya ya zo ya ce yana son ka da na ga yadda za ka yi. Sadiq sai kallon da yake musamman bakinta ƙarami yadda take dariya tana mata kyau. Share ta yi kawai yana murmushi. Doyar dai da ba a siya ba kenan. Suka ci gaba da tafiya. Lantan ta yi bacci a zaune kanta ya lankwaso zuwa jikin Sadiq. Yana waya da abokinsa sai jin Lantan ya ta faɗo jikinsa. Wata ajiyar zuciya ya saki nan take jikinsa ya mace ya koma tare da kwantar da kansa jikin kujera. Lantan kuwa tana baccinta bata sani ba. Ta ƙara gyara kwanciyarta. Kasa motsi ya gaba ɗaya shi ma haka ya fara baccinsa. Sardauna ya fara shiga lamarin ayyukan Alhaji Kabiru Fakas kuma yana nasa da kansa. Nabil da Fahad tare da Ammar duk ya koya musu harkar kuma alhamdulillah yanzu abubuwa sun fara warwarewa. Komai na daɗi ya fara miƙewa, aiki suke yi sosai. Dukkan kamfanonin an ƙara gyara komai an ɗibi ma'aikata da sauransu. Arzikin daɗi ya fara warwarewa. Momi murna take yi tare da duk wani mai ƙaunar su. Nabil koyaushe yana ƙasashen waje. Ammar da Nabila ga Fahad suna kula da na gida. Sardauna yana ɗora su a hanya. Dad ya yi ya yi Sardauna ya riƙe komai ya sarrafa amma ya ƙiya. Ya ce nasa ya ishe shi, shi ma harkokin yake ta ƙara bunƙasawa ta ko'ina. Yaransu masu ci ƙarƙashinsa yawansu ya ɓaci. Kawu Idrisa ya mai da shi sabon kamfaninsa da ke Kaduna da ya buɗe. Makaranta ya nemo wa Ramlat Private University da ke Abuja ta masu kuɗi ta manyan yara. Level 2 suka bata. Sociology za ta fara karanta wanda ta fara yi a ABU Zaria. Tuni ba sai ta jira wani 40 ba har ta fara zuwa lecture kuma Friday, Saturday, Sunday kawai take zuwa. Mai kula da kamfan gidan mutum ɗaya Sardauna ya ɗauka, shi ne yake kula da gadin su fulawa da sauransu. Baba mai aiki ta dawo ita ma za ta dinga wasu ayyukan. Sai direba dattijo da yake zaune a unguwar shi. Da yake zaune a unguwar shi yake zuwa yana driving ɗin Ramlat da sauransu. Sai mai yi wa mami da Ramlat tare da baby wanki da guga. Mace ce Jummai. Dama Sardauna wajen kai wankinsa daban yake. Ya ce baya son tarkacen masu aiki. Guda huɗu sun isa. Maza biyu mata biyu. Suna fat ɗinsu. Mai kula da kamfan da direba zuwa suke yi kullum suna tafiya. Ba a gidan suke kwana ba saboda suna da iyalansu. Ba su da nisa da unguwar su Sardauna. Ƙarfe 7 suke zuwa suna tafiya 10. Matan kuma suna ɓangaren su na masu aiki. Amma babu kusan kullum tana wajen su mami dama an saba da ita. Ita ta fi yin rainon little mami. Sai girki idan Ramlat ba ta nan idan kuma tana gida ita take yi. Sardauna kullum Ramlat da kanta take shirya mishi abinci iri-iri masu daɗin gaske. Sai dai in ba ta nan tana school to dole sai dai ya ci na mami ko na baba. Inda Sardauna yake burge mutane baya ɗora kansa aiki da yawa wanda zai hana shi sukuni ko kula da iyalansa.
Yana da lokacin kansa, ya ce zafin nema baya kawo samu. Baya son takura kansa akan abin duniya. Shi ya sa ma ya ƙi karɓar tayin Dad da ya mishi. Sai taimakon masu ƙaramin ƙarfi yake yi da marayu. Mami da masu aikin gidansa da iyayen Ramlat ya haɗa kaf ya biya musu aikin haji. Dad ma cikin dangin mijin Hafsatu su Abu da maza da wasu ma da yawa tare da dukkan yaran Hafsatu ya tattara ya biya musu aikin haji. Ciki har da dangin Bilkisu na ƙauye wanda ba a biya ba a wancan lokacin. Yau da wuri Sardauna ya dawo daga ofis, yanzu fa an yi katafaren building na gani na faɗa da ma'aikatan ofis ɗinsa a nan yake. Faɗin Ramlat ya sallama ba kowa sai jaririya tana kwance ta sha kyau. Ba bacci take yi ba. Ɗaukan ta ya tare da tambayar ta ina my queen. Jaririya bata san me yake yi ba sai ga Ramlat ta fito daga wanka tana goge jikinta wanda yake shan gyara kamar amarya, sai ƙyalli da santsi take yi. Ga wani ƙamshi da yake tashi. Mami na hannunsa Ramlat ta taka ta je wajensa. Sai kallonta yake yi yanda ta yi wani fresh ta ƙara kyau. Kallonta Muhammad yake yi kamar zai haɗiye ta, haka yake ji. Ramlat ce ta katse masa tunani ta hanyar ɗage ƙafafunta ta bashi kiss a kumatu. Tana yi mai welcome. Yarinyar ta karɓe tare ta kwantar da ita, ta dawo tare da riƙo hannayensa guda biyu ta shige jikinsa ta rungume shi. Hannayensa ya ɗaura a saman fuskarta ya ɗago ya ce, "My queen, irin wannan kyau haka? Ai sai ki sa na shiɗe." Ganin Sardauna sun fara wasanni zai wuce gona da iri. Ta ce, "A'a fa my king, ka san dai har yanzu ban yi 40 ba." Ya ce, "Wallahi my queen na gaji, wai yaushe ne 40 ɗin nan? Kawai ki share, duk zancen manya ne." Ta ce, "Ba wani nan, ka kwantar da hankalinka, ka ga fa yanzu tunda ba 40 ba, za a iya samun wani cikin, kuma mu zo wannan ba mu ba ta kulawa ba, na cikin ba mu da tabbas a kan shi. Gwara a tsaya a gama tallafar wannan." Nan dai ta mai wayo tare da kawo mai wasu zantukanta. Ta ce kuma har yanzu ai bata gama warkewa ba. Nan ya haƙura ya ce to shi kenan, nan shi duk abin da zai takura wa Ramlat baya so. Ramlat tausayinsa ta ji ganin ya yarda da maganarta da zuciya ɗaya ya haƙura, kuma har ya zo yana lallaɓa ta yana mata sannu. Wanka ta masa ya ƙara yin brush suka fito bedroom. Nan dai suka hau wasannin sai da ta rage wa Muhammad zafi. Tukunna suka kwanta suka yi baccinsu. Bayan sun tashi suka sake sabon wanka. Har magariba ta yi ma Muhammad ya wuce masallaci cike da jin daɗi da nishaɗi. Ramlat kuma ta shirya tsaf ta fara sallah. Tana idarwa ta yi addu'o'i sannan ta faɗa kicin. Abin da Baba ta dafa ta san Sardauna bai dame shi ba, bai cin tuwon garin semo. Sabon girki ta shirya masa na gaske ta wuce ɓangarensa tare da kaiwa Mami takwararta jaririya. Kayan baccinta da komai ta kwasa ta koma turakan mai gidanta kasancewar last week Naufal ya tafi gida Kedi. Tun bayan suna rabon Momi da gidan Sardauna sai yau direba ya kawo ta ita kaɗai. Suna main falo su uku. Mami tana ta faman yi wa 'yar bebi rawa. Sardauna yana aiki a system, Ramlat kuma tana karatu saboda gobe suna da test. Jefi-jefi suke hira a tsakaninsu. Momi ta shigo da sallama tare da bawa Ramlat umarnin ta ɗauko mata liquid tissue za ta goge inda za ta zauna saman kujera. Ramlat ta ɗauko mata ta Little Mami mai ƙanshin gaske sabuwa don ma kar ta ce an farka an ɗauka. Da hannu ta bata. Yauwa Momi ta ce kin gane ashe. Zaro guda ta tare da goge kujerar da za ta zauna tsaf. Sardauna kallo ɗaya mata tunda ya ce sannu da zuwa ya shiru da bakinsa. Sai da ta zauna suka gaisa da Mami tare da Ramlat. Sardauna ma ya ɗago yana gaishe ta. Sai ji suka yi ta ce me za ka ce da ni? Ai baka da kirki. Tunda ka je gidanmu sau ɗaya baka ƙara zuwa ba. Ai wallah baka da zumunci. Sardauna ya ce ni ai bana son zuwa a dinga sa ni wanke-wanke da faɗa. Ana ta share waje duk inda mutum ya taka sai an share. In ka je ana ƙyamar ka ana nuna maka kai baka san me kake ba ai sai kai zaman ka. Awu ka ji shashasha. Ai annazafatu minal imani daga an yi tsafta wanke wancan ɗaure wancan da share-share shine zaka ce wani an takura ma? Dan na ce ka wanke hannu ko dan na wanke ma takalmi ko kuwa share falo na da na shine laifi. Sardauna ya shiru. Mami ta amshe zancen ba zai zo ba a dinga tsangwamar mutane da shara da wanke waje baka isa ka warwasa ba sai a takura maka. Ya yi tunanin zuwa shi da matarsa na hana su sai kin gyara halinki Bilkisu.
Bilkisu ta ce yanzu tsafta shine laifi, wai ni me yake damun Hausawanmu ne? Kun fi so a zauna a ƙazanta? To wallahi sai dai idan kar ku zo inda muke, domin ni haka nake, a kan ku ba zan fasa ba sai dai ku sha zaman ku. Dan ba ku zo ba sai me? Cewa aka yi damuwa ne ko mutuwa zan yi? Kar dai ki zage ni, cewar Mami. Sardauna ya ce a yi haƙuri dai haka ya isa. Ramlat ta ƙara ba da haƙuri. Momi ta ce ku dai kuka sani, ba abun zafi na faɗa ba amma ba zan daina tsafta ba. Na koma irin ku. Yau ma Momi ta daɗe a gidan tana ta mita da faɗa za a hana ta tsafta. Sannan ta yi musu sallama suka raka ta har mota ta wuce gida. Su Cucu dai ana can cike da mamakin yadda suka ga Sardauna ya koma hannun iyayensa suna mu'amala. Ga gidansa na alfarma da motoci. Nan da nan suka dinga sha'awar Ramlat da sun zauna kawo misali da Muhammad da Ramlat za su yi. Ba su da zance sai na Sardauna da Ramlat suna jajanta wa kansu. Su sai zaman haƙuri kuma Papa ya ce duk wacce ta fito sai dai ta bar masa gida. Shi ne dalilin da ya sa ba sa gigin fitowa daga gidan mazajensu. Dabta an yi nisa ana shirye-shiryen gama health technology ɗinsa sai kuma auren shi da Hajara an fara shiri. Zo ku ga azarbaɓi da iya yi wajen dabta. Sa'adat ana ta bacci bisa cinyar Sadiq, shi kuma kwance yake jikin kujera sai bacci yake yi kamar suna gida. Juyi Lantan ta yi tare da juyawa a cinyar Sadiq tana ci gaba da baccinta sosai. Har suka kusa Kano ba su sani ba. Lantan baccinta take yi bilhaƙi da gaskiya babu abin da ya dame ta. Sadiq gajiya ya da murƙususun da Sa'adat take yi, ya fara tashinta. Amma ta ƙi tashi sai ta ce don Allah ni a ƙyale ni, sai ta ƙara komawa baccinta hankali kwance abinta. Yunwa ta sa Sadiq ya ce ya kamata su nemi restaurant su ci abinci. Haka dole Lantan ta tashi suka shiga restaurant ɗin. Direba kuwa ya ce shi baya iya cin abincin nan na 'yan gayu, sai dai ya je wajen wata mai tuwo ya ci. Sadiq ya ba shi kuɗi ya ce amma ya yi sauri. Shi da Sa'adat ɗagwas suka shiga restaurant, ya ce mu yi sauri sai mu yi sallah a can masallacin mu ci gaba da tafiya. Fried rice da kaza aka kawo musu ta sha yanke-yanke da haɗin salad. Ga wasu kuma tarkacen gayu iri-iri a gefen farfesun. Sadiq ya ce to maza mu ci don kar mu tsaya wasa da kar dare ya mana. Yau Ramlat ta cika 40 daidai da haihuwa kuma roƙar Sardauna take yi ya bar ta ta je ƙauyensu da gidansu Zaria da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Sardauna kuma ya ce ba za ta je ba saboda ba su daɗe da zuwa suna ba. Duk sun zo, ta bari sai nan gaba. Ramlat tana kwance a gefensa tana wasa da botirin rigarsa sai shagwaɓa take mushi. Don Allah ka bar ni my king please. Kukan shagwaɓa take masa kamar me? Tambayar ta ya ce kina buƙatar family planning? Cewar Sardauna. Ya dace mu je a sa miki na hannu saboda ba na son a samu matsala ki ƙara samun ciki da wuri. Little Mami ta samu cuta. Idan kuma ba kya so ba ni da matsala ki ta haifo su ina so ni ba ruwana. Ramlat ta ce to ni ma ai ina so na ɗan dinga hutawa. Mu yi shiri mu je asibitin kawai. Ramlat ta ce amma sai dai ka yi min wanka saboda na gaji. Ɗaukan ta ya suka shiga wankan cikin shiri suka fito tare da yi wa Mami sallama. Little Mami na kafaɗar Sardauna sai ƙamshi suke yi. Hannu ɗaya kuma jakar Ramlat ya riƙe mata. Ko da suka shiga mota Little tana saman cinyarsa don masifa wai a haka zai yi driving. Suna zuwa hospital aka yi musu komai na planning direct gidan iyayen Sardauna suka nufa. Momi yau zazzaɓi take yi sama-sama ba tsafta. Allah ya taimake su a kwance suka same ta. Sai masu aiki da suke ta faman goge-goge da gyare-gyare. Nabila da gudu ta fito ta rungume Ramlat tare da karɓe Little Mami a hannun Sardauna tana musu sannu da zuwa. Fahad, Nabil da Ammar suka shigo falon da murna. Ana musu sannu da zuwa. Sardauna a wajensu ya zauna kamar baƙo. Bai saba da su ba, basu wani shaƙu ba sai dai sama-sama ake yin hira. Har ya ce Ramlat ta taso su je ɓangaren Momi. Sama suka hau ɓangaren ta. Sai da Momi ta yi murnar ganin sa hannu bibbiyu ta tarbe su. Duk da ba ta da lafiya sai da ta miƙe zaune tare da cewa ina 'yar jikata. Ramlat har da jin kunya sai Sardauna ne ya ce tana wajen Nabila. Kafin ya rufe baki sai ga Nabila tana Momi ga jikarki ta farko. Yau ta kawo miki ziyara a gidanki. Momi ta karɓe ta tare da cewa ni na ga ma fari take ƙara yi. Wannan 'yar ma ita kalar Turawa ce. Dariya suka yi, Mami ta ce a kawo musu abin sha.
Nabila, idan kin gama girkin ki kawo shi ma. Haka Nabila ta kawo komai, Momi sai faɗa take mata wai bata ƙara wanke spoon ba. Haka ta kawo abincin. Sardauna ya ce, to Momi, kar fa ki hore mu, ni sai mu tafi gaskiya. Momi ta san Sardauna baya son haka, sai ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Tunda ba ka son tsafta shi kenan, na daina magana. Ramlat ta ce, ƙyale shi Momi, ki yi tsaftar ki, kin san maza da ƙazanta. Ki ƙyale ƙazaman yaron ki kawai. Hira suka sha sosai da Momi, sannan Dadi yana dawowa suka koma ɗakinsa, sun yi hira. Sun gode Allah har wurin magariba, sai lokacin suka dawo gida. Suna dawowa Mami ta karɓi takwararta za ta yi mata wanka. Su dai tuni sun baje a bedroom ɗin Sardauna, wanka suka yi da sallar isha'i. Ramlat ta haɗo musu fruit suna sha. Sardauna sai kallon Ramlat yake yi, duk wani motsi a kan idonsa kamar maye. Ramlat tana kallon sa, tausayi yake bata saboda ta san Muhammad ɗinta ya yi ƙoƙari. Ko fruit ta sa hannu za ta ɗauka sai ya ba hannun da kallo. Har suka gama tare da yin shirin barci. Nan ta koma ta ce da Sardauna su zo su kwanta. Yau ba abin da za ta ce mishi. Murna a gun Sardauna kamar me. Nan suka gama wasannin su, suka kashe wuta suka yi kwanciyar su. Sai da asuba suka farka, suka je suka yi sallah, suka zauna suka yi azkar. Muhammad sai farin ciki yake yi sosai. Bayan sun gama al'azkar ne suka ƙara komawa bacci. Sai wajen ƙarfe 12 Mami tana ta masifa, little baby tana ta kukan yunwa. Sun ƙi fitowa. Ko wanka Ramlat ba su yi ba, ta karɓe ta ta bata ta sha nono. Ta ƙoshi sannan ta mayarwa da Baba mai aiki. Sai da Ramlat ta gyara sashin Sardauna fes da nata. Mami kuma da Baba sun gyara falon ko'ina sai ƙamshi yake yi. Wanka suka ɗauka kamar yau ake musu biki. Breakfast ta haɗa musu mai sauƙi, ta shirya komai a dining na ɓangaren Sardauna. Zama suka yi tana saman cinyarsa yana ba ta abincin a baki, shi ma yana ci. Amma duk da haka shagwaɓa take zuba masa iri-iri. Shi dama biye mata yake da lallashin Ramlat saboda ta gama sangarcewa gaba ɗaya, maganar ta ma ta kusa komawa ta shagwaɓaɓɓu. Sai da ya gama ya ce mata zai fita ofis. Ramlat ta fara kuka, ni yanzu fa amarci ake yi zaka ce wani ofis. Ai ko ɗan hutu ka samo mana ko? Rungume ta yi tare da raɗa mata a kunne. Ai na ɗauki hutun sati ɗaya tun da ke ma kun yi hutu. Kin ga yanzu wasu takardu zan kai wa sakatare. Ramlat ta ce, ni Allah one week kacal ya yi kaɗan, sai dai 2 weeks. Sardauna ya ce, yadda kike so queen, haka za a yi. Sati biyun ya yi miki? Ta ce ƙwarai kuwa. Sannan mun koma sukul mu ma kaga shi kenan. Murmushi ya yi mai ƙayatarwa tare da kashe mata ido ɗaya. Sannan ta raka shi ya tafi. Ta dawo ta ƙara gyara ɓangaren shi, komai ya koma daidai. Wajen Mami ta shiga suka sha hira. Lantan sun isa ƙauyensu lafiya, sai kallon su ake yi, nan take labari ya cika ƙauyen. Lantan da soja a cikin dalleliyar mota. Sadiq ya sha kallo a garin. Lantan yangar da take yi ta ɓaci, tsofaffin samarinta sun sha kallo su ma. Domin kasa gane Lantan suka yi. Iyayen Lantan murnar ganin 'yarsu suke yi, hannu bibbiyu suka karɓi Sadiq. Sai dai iyayen Lantan sun ce 'yarsu ta girma da yawa, kar ta lalace, aure za su yi mata, a haƙura da bokan haka su ya ishe su. Ba yanda Sadiq bai ba domin su fahimce shi, amma ina, wai Sa'adat ba za ta koma birni ba, ta zo kenan, sun gaji, aure za su yi mata. Nan take Sadiq ya gabatar da kansa a matsayin wanda zai auri Sa'adat, kuma iyayen sun amince ya turo manyansa. Abba Abdullahi mai riƙe da Lantan ya kira ya sanar masa komai, shi ma ya ji daɗin hakan da Sadiq ya yi. Sati ɗaya tsakani Abba Abdullahi ya ce ya kamata su je da iyayen Sadiq neman auren Sa'adat. A yi a ɗaura a yi bikin saboda sun kusa komawa makaranta, kar a wuce ta a ajinsu, saboda tunda kar a wuce ta a aji tunda mutan ƙauye su ba ruwansu. Nan Sadiq ya bi jirgin Kano ya sanar wa iyayensa, sai murna suke yi. Dama sun daɗe suna jiran Sadiq ya fitar da mata. Ba ɓata lokaci Abba Abdullahi ya je can suka tafi neman auren Sa'adat. Sun je an tarbe su cikin mutunci, nan aka yanke za a ɗaura auren nan da sati 2. Lantan ta so a yi biki na kece raini amma ba hali saboda na gaggawa ne abin. Sadiq kuma iyayensa sun ce amarya za su ɗauka zuwa Kano, dole a yi biki a Kano.
Sati 2 tsakani aka ɗaura auren Sadiq da Sa'adat kan sadaki 100,000. Sun kawo lefen Lantan na gani na faɗa akwati 10 cif. Taron masu kaki ne ko ina sojoji ne na gaske. Sadiq yadda ya ba a magana bare Sa'adat. Ranar da yamma shigar sojoji suka taho da Sa'adat tare da wasu 'yan uwanta na jiki. An zo da ita Kano cikin dangin mijinta za ta zauna a nan za a yi shagali. Tun daga ranar Sa'adat take kiran Nabila da Fauzi Usman domin a tattaro kan ƙawaye. A zo a je a yi shagali a Kano. Nan take Sadiq ya ba Nabila aibi ta ta rabawa. Dina guda ɗaya sai sojoji da za su yi fyaratinsa a Abuja idan an kawo amarya. Umar Sadiq dama sun saba da Lantan, a wajensa aka yi wa Lantan duk wani gyara da amarya duk wani gyaran da za a yi wa amarya. Bayan sati 3 yau ne kuma Saturday ranar dina na Lantan da Sadiq. Wannan ma an cika sosai da sosai saboda Nabila ta yo gayya. A wannan taron an ci wanka manyan matasa. Ramlat ma da Sardauna sun zo saboda Lantan 'yar uwar Ramlat ce. An gwangwaje a wannan wajen. Washe gari aka kai amarya gidan da ke Maitama Abuja. Dangin Lantan da dangin Sadiq da ke barikin sojoji aka ɗauke su sai zuwa gobe za su tafi. Sadiq zumuɗi kawai yake je wajen masoyiyarsa Sa'adat. Karima mata Abdullahi ita ta yi wa Sa'adat komai na kicin da sauran abubuwa. Abdullahi kuwa shi ya mata kayan ɗaki na kece raini, sannan da sauran abubuwan amarya. Ga kuma shi zai ci gaba da biya wa Lantan karatu saboda alƙawarin da ya yi. Sadiq ya ce ya bari zai yi, amma Abdullahi ya ce sai ya ƙarasa ladansa har digiri ɗinta. Sojoji sun yi fareti da harbe-harbensu. Ranar Lantan kayan sojoji ta sa a jikinta ba ƙaramin kyau suka yi ba ita da Sadiq. Ango ya gama komai ya zama redi tare da tafiya katafaren gidansa da Lantan ke ciki. Lantan duk an watse saura ita kaɗai tana ta kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.